So ku yi jan hankali ga ƙungiyoyin dambe, ga 'yan dambe. Akwai wani abu da suke yi, gaskiya bai dace a dambe ba, masu buga damben nan. Kaga akwai irin Shagon Jango, akwai wannan Sangon da 'Yar Mage, kwanaki sun yi irin waɗannan abubuwa. Akwai ma wani ɗan dambe na ɓangaren arewa, shi ma na mance waye yayi wannan damben. Ka gane? Idan suna dambe, shi wannan abun, ka lura, duk abokin damben ka ba fa gaba ba ne, neman abinci kuke yi, don saboda wannan abun da kwata-kwata babu shi a dambe.
To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri namu. Shirin da a koda wannan lokaci mukan lalubo muku dukkan abin da ya shafi wasan damben gargajiya. Kamar kullum, kamar yadda aka saba dai, sunana Aliyu Muhammad, ni nake kawo muku wannan shiri a kowane lokaci, kuma haka yau ma da ni za ku kasance. To yau masu kallo, za mu haɗu da ku ne mu kawo wasu ra'ayika na masu kallon dambe wanda suke ba da shawara, sannan kuma suke ba da shawara tun daga kan masu gidajen dambe da kuma su 'yan damben da suke buga damben. Wannan shawara ku da haka kuma muke muna maraba da irin waɗannan shawarwari. Wa Allah kila wani abu ka gani ana yi a harkar nan ta dambe kana so ka ba da shawara, ko kuma kila wani abu ka ga mu muna yi wanda ba daidai ba a wannan shirye-shirye namu kake so ka ba mu shawara, ƙofa a buɗe take. Babu fushi insha Allah rabbi, in dai zaka ba mu shawara, kuma Allah da mu muku alƙawarin za mu ɗauki shawara ko gyara. To ko kuma in ka ga ana yin wani abu a cikin harkar nan ta dambe wanda kake so ka ba da shawara, ko da ko shawarar nan kana ganin ba za a ɗauka ba, to ka ba da shawara, waya Allah kaga an ɗauka, ko kuma su 'yan damben kaga sun gyara. Akwai wani abu da ake a harkar dambe wanda akwai wani Alhaji Bashir wanda shi ne ya kawo wannan shawara, kuma ya ce ya ga ana yi a wannan abu a harkar dambe wanda yake so ya ba da shawara ya ga da Allah 'yan dambe domin su gyara. Duk abin da ka ga mai kallon dambe ya ba da shawara, to yana yi ne tunda shi ba sana'arsa ba ce, yana yi ne domin ku masu kallon masu damben nan ku gyara sana'ar ku. Akwai Alhaji Bashir wanda za mu kunna voice ɗinsa, wanda mai kallon dambe ne, wanda ya ba da wani shawara, ya ce akwai abin da 'yan dambe suke, musamman kaga damben nan dai sana'a ce, kuma ku masu kallon dambe sana'a kuka ɗauke ta, amma akwai lokacin da yayin da ake dambe sai ga ɗan dambe yana dukan cibiyar ɗan dambe ɗan uwansa, ko kuma yana dukan cikinsa, ko sorry, ko kuma haurin marainansa. To lalle Malam Bashir, Alhaji Bashir ya ce da Allah yana ba da shawara ga 'yan dambe, wannan abun sana'a ce, sana'a kuka ɗauke ta, ku gyara. Amma dai za mu sa muku rikodin ɗin Alhaji Bashir, voice ɗin da ya mana na wannan ba da shawara, domin ku ji ra'ayinsa, ku ji daga bakinsa. Kuma mu muna ba da shawara, duk abin da aka gyara ne da Allah idan aka gaya mana, mu ma za mu yi ƙoƙari mu ga mun faɗa a yanar gizo, domin kila ya zama gyara ko kuma ya zama dai kun sauke uzurin ku masu kallon dambe. To bismillah, ga rikodin ɗin Alhaji Bashir.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Haji Aliyu, barka da dare, a gida, iyali, a ƙoƙari. To masha Allah, na mika private in same ka mai magana a waya, Allah bai sa na same ka ba. Da Allah ina so ku yi jan hankali ga ƙungiyoyin dambe, ga 'yan dambe. Akwai wani abu da suke yi, gaskiya bai dace a dambe ba, masu buga damben nan. Kaga akwai irin Shagon Jango, akwai wannan Sangon da 'Yar Mage, kwanaki sun yi irin waɗannan abubuwa. Akwai ma wani ɗan dambe na ɓangaren arewa, shi ma na mance waye yayi wannan damben. Ka gane? Idan suna dambe, shi wannan abun, ka lura, duk abokin damben ka ba fa gaba ba ne, neman abinci kuke yi, don saboda wannan abun da kwata-kwata babu shi a dambe, amma yanzu su sun shigo suna yin shi. Kaga in suna dambe suna neman wajen marainan mutum ko cibiyar mutum suna duka. Gaskiya ya kamata a sa doka a wannan abun. Kaga duk wanda aka kuskure fa tsautsayi ya zo aka same shi fa, manakasa ne fa wannan gurin. Duk inda zaka bugi mutum ka buge shi, amma gaskiya ya kamata ƙungiyar dambe ta tsaya ta sa doka akan wannan abun gaskiya. Wallahi ya kamata a sa doka akan wannan abun. Yawwa, kaga a Kano ma ranar akwai ɗan damben da aka yi wannan abun na gani. Kaga yau ma idan ka lura, Damben Sangon da dunan bata je mu nan ba, kaga kafin ya wannan kullan na kan nan nashi, kaga ya riƙa neman mai wajen marainan shi yana duka. Gaskiya ya kamata ku yi magana akan wannan abu. Yawwa, na neme ka a private, Allah bai sa na same ka ba. Gaskiya muna mai ba da shawara akan wannan al'amari. Yawwa, dan saboda duk wanda aka nakasa, ko ba ɓangaren da kake supporting ba ne, ai ba jin daɗi ba ne abu. Gaskiya gaskiya ku yi masu magana. Duka irin wannan a tsakankanin nan wurin, gaskiya su daina shi. Duk inda zaka doki mutum a jiki ka doke shi, amma ka je ka riƙa samun mutum a wajen marainan shi kana kai mai duka ko a cibiyar ciki, gaskiya ya kamata a san yadda za a yi gaskiya. Allah sauƙi, Allah ba mu sa'a.
To alhamdulillahi dai kun ji shawarwarin ɗaya daga cikin masu kallon dambe, Alhaji Bashir, wanda shawara ya ba da. Kuma zan so masu kallon mu wanda suke bibiyan mu a kowane lokaci ku kalli wannan batu na wannan bawan Allah wanda yake so ya ga an kawo gyara a harkar nan ta dambe, musamman ga ku 'yan dambe wanda sana'ar ku ce, wanda yau idan baka damben nan, dan abokin damben ka baya dambe, to kai kanka ka ragu. Dan idan yau wanda kake neman arziki da shi kaga ya samu nakasa ko ya samu wani rashin lafiya, kai kanka a abin wato abin jajantawarka ne. Kuna san dai kuna kallo 'yan damben da yawa suna tattaunawa da su, musamman akan abin da ya faru da Ramadan da yanayin cewa wasu da yawa zaka suna ɗan ɓangaren Gurma da Kuda, zaka suna ba sa jin daɗin abin da ya faru, saboda ko ba komai a lokacin da Ramadan yake dambe, in ya gara, in ka zo ka kama shi, da ka zo ka kama shi, kai kanka alkhairi zaka samu. To haka haka irin waɗannan, misali in ka duba irin su Dogo Mai Takwasara, su ma ba Dogo Mai Takwasara ya samu wani larura ba ne, amma irin su waɗanda suka yi lokaci, irin su Shagon Bagon 'Yan Sanda, irin gasu nan su Sarki Garkuwan Cindo da dai sauran 'yan damba duka ɓangaren kudu, arewa da Gurmaɗa, zaka ga idan aka ce yau babu wani abokin wasanka, to kai kanka ka samu tawaya a wannan wasa na dambe. To don haka Alhaji Bashir da ya ba da shawara, lalle ni ma ina mai ba da shawara tun da kan masu gidajen damben nan, wasu management na damben kenan, duka su sa ido wajen wannan shawarwari. Kuma muna maraba da irin shawarwarin ku. Kai ma mai kallon mu, idan ka ga wani shawara, ƙofa a buɗe take, kai mana voice. In Allah da lokacin da muka samu lokaci muka zo za mu shirye-shirye, za mu sa rikodin ɗinka domin ka ji irin shawarar da ka ba da. Kuma na san ku kanku masu kallo kuna so ku ga an gyara wannan sana'a, domin kuma kuna nishaɗantuwa wajen irin waɗannan wasa. To alhamdulillah, Allah sa tun da kan 'yan damban da masu gidajen damban su ɗauki wannan gyara domin su gyara. A kowane lokaci dai mu burinmu shine wasan dambe, kamar yadda muke faɗa kullum, ya kai wani matsayi da duniya take so ta ga ya kai, wanda mu kai muke so mu ga ya kai a faɗin wasanni na duniya. In ka duba kamar irin su wasan ƙwallon ƙafa, wasan kokowa da dai sauran wasanni na duniya wanda suka kai wasanni wanda matsayinsu ya kai duniya tana alfahari da su. To mu ma haka muke so wannan dambe ya kai wannan matsayi. Da haka kuma irin wannan wasa sai an dinga ba da shawarwari, sai an dinga gyara raki. Kuma masu gidajen dambe, muna fata za ku dinga ɗaukar irin waɗannan shawarwari, domin duk wanda ya ce gyara kayanka bai zama sauke mu raba ba. In Allah yarda za mu dinga kawo muku irin waɗannan shawarwari a shirye-shirye irin namu, irin waɗannan shirye-shirye da muke kawo kowane lokaci, insha Allah rabi, domin a gyara wannan wasa. Masu kallo, in akwai shawara, kai ma ka iya kira mu ta wayar tarho ta lambobin wayan mu, ko kuma kai mana voice kamar yadda wannan ya mana voice. To masu kallo, kamar ko da wani lokaci dai, alhamdulillahi, kamar yadda ku sani da muna tunkarar wasa a jihar Nasarawa wanda za a fafata tsakanin Yar Mage da kuma Dogon Messi, wanda muna sa ran kuma damban Sangom da Alasan Karkon Bagon 'Yan Sanda a wannan gidan damban Idris Ɓanɓariya da ke nan Maraban Nyanya. Sannan akwai wasa wanda ake tunkara shi ma na sarauta, wanda an je final, wanda yanzu final ake jira, wanda za a fafata tsakanin Dogon Dogo da kuma Alasan Garkon Bagon 'Yan Sanda, shi ma a jihar Kano. Sai wasan da za a fafata shi ma za a fara na jihar Sokoto, wanda za a sa motoci a jihar Sokoto, wanda 'yan wasa ma sun fara halatta domin kawo, wato domin fidda zakwakurai a wasan, domin kamar yadda na gaya muku, wannan wasa yanzu ya zama kuɗi, ya zama gol. Da haka 'yan dambe sai kun tsaya kun ƙara gyara wannan wasa naku. Kamar ko da wani lokaci dai, kamar kullum, sunana Aliyu Muhammad, ni nake kawo muku irin wannan shirye-shirye a kowane lokaci. Kuma idan akwai shawarwari, muna maraba, ko gyara da kuka ga kuna son mu gyara wani abu, muna maraba da ku insha Allah rabbi. Masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bi salam.